Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da yawa barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai akai. Kamar yadda ku sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To insha Allah wannan bidiyon za mu yi magana akan abin da za a haɗa domin ya ƙara mace ni'ima kuma ya matse mace, sannan ya saukar mata da ni'ima wadatacciya a jikinta cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ce bara mu kawo muku wannan haɗin ku gani kuma ku san yadda za ku sarrafa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasar jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan ƙara ni'ima, ƙara sha'awa, ƙara ni'ima, ƙara sha'awa, wadda suke so su ƙara ni'ima a jikinsu kuma ya zamana sun ɗan matse, to za su yi amfani da wannan haɗin, amma ki tabbatar kowanne mai kyau ne. Wannan shine ake cewa fenugreek seeds. Wannan su ake cewa fenugreek seeds. Wannan su ake cewa black seeds. Black seed habbatis sauda kenan, fenugreek seed kuma hulba. Wannan kuma pure honey ne, zuma. Pure honey, zuma. Kun gan shi? Wannan zuma ne mai kyau. So idan kika tashi za ki samu habbatis saudan ki, sai ki niƙa ta tayi gari. Ki daka ta tayi gari, ko ki nemi garin ta inda kika san mai kyau ne ba a mis. In kika daka ta shi yayi gari, habbatis sauda, sai ki nemi hulba. Kin ga? In kika nemi hulba ita ma sai ki daka ta tayi gari. Kowanne yana da amfaninnika daban-daban. Kuma za mu kawo muku yadda za ku sarrafa shi, ko da kin siya da yawa to kina da hanyar da za ki iya sarrafa shi ta wata hanya kamar wannan. Akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da ita. Black seed ita ce wadda Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa tana maganin komai banda mutuwa. Ita kuma wannan Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ko da darajar ta kai sai dai a siye ta da zinare, to ku siya saboda fa'idojinta. Shi kuma zuma kamar yadda ya zo a hadisai yana magunguna 70. So idan kika samu sai ki kwaɓa ɗan kaɗan, kika kwaɓa sai ki ɗan ɗebi kaɗan sai ki matsa a gaban ki. Za ki iya matsawa kafin namiji ya kwanta da ke, za ki iya matsawa kuma ko da za a ɗau lokaci ba a kwanta da ke ba, za ki iya matsawa sai ki wanke da ruwan ɗumi. Zai sauko wa mace da ni'ima kuma zai mata magunguna kuma zai matse mace cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.